Garin Mina yake. Daza TV kafa ce ta sadarwa. Daza TV cikinta ake faɗakarwa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Aisha M Inuwa ke muku sallama a shirinmu na Tsakure. A yau ne rukunin farkon alhazan jihar Neja suka bar sansaninsu da ke Mina zuwa Abuja domin tashin farko. A bisa wannan, Daza TV ta kai ziyara na musamman a wannan wuri. Ga kuma abu da muka tsakuro muku.
Rukunin farko na alhazan jihar Niger kenan waɗanda za su fara tashi a jirgin farko a hajjin bana daga jihar Niger, yayin da suke ƙoƙarin barin sansanin alhazai da ke Mina. Alhazan waɗanda suka fito daga ƙaramar hukumar Mashegu, kamin su bar sansanin alhazan da ke Mina domin wucewa Abuja, inda nan ne jirgin zai jigilansu. Shugaban ƙaramar hukumar Mashegu ya gana da su, inda ya yi musu jawabi tare da ƙalubalantar su su kasance jakadu na gari ga ƙaramar hukumar da ma jiha da ƙasa baki ɗaya.
Don Allah, don Annabi, a je a yi aiki na tsakani da Allah. Yau da yawan ku kun biya kuɗi miliyan 3, ɗan kaɗan da babu cikin miliyan 3. Duk wanda ya biya wanga kuɗi, ya biya ne don ya je sauke farali. Aikin haji yana cikin shika-shikan musulunci. To, tun da Allah ya ba da dama za a je a sauke wanga farali, to in an je a yi biyayya akan yadda Allah ya tsara sharuɗan aikin hajji.
Bugu da ƙari, shugaban ƙaramar hukumar ya kuma ƙalubalanci alhazan da su yi amfani da wannan dama wurin yi wa ƙasa addu'a, musamman hali da ake ciki na rashin tsaro da ma makamantansu. Cikin maniyatan da muka zanta da su sun bayyana godiyarsu ga Allah yadda Allah ya tabbatar da wannan rana a gare su.
Alhamdulillahi, kasancewa shi aikin hajji yana ɗaya daga cikin shika-shikan addinin Musulunci, kuma ga wanda Allah ya ba dama. To, duk wanda Allah ya ba dama zai je sauke farali, ina ganin batun farin ciki a wurin shi bai misaltuwa, sai dai fata a je lafiya a dawo lafiya.
Dai a ɗayan ɓangaren, wasu daga cikin maniyyatan sun bayyana rashin jin daɗinsu yadda tashin nasu bai kasance daga Mina, babban birnin jihar Neja ba, tare da yin kira ga gwamnatin jihar Neja na ta ƙara ƙaimi kamin shekara mai zuwa.
Muna cewa matafiya a dawo lafiya, Allah ya amshi ibada.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.